Ana ta tsinewa 'yan Shi'a kan diraman da suka nuna Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Matan TikTok sun fara hankali. To a halin yanzu fa ana ta cece kuce bayan da matan TikTok suka fara yin hankali, sannan kuma suka nuna wasu abubuwa wanda suka yi making sense. Lalle matan TikTok sun caccaki mazaje wanda suke zinace-zinace, wanda suka ce lalle wannan abu ya saɓa wa addini, sannan kuma dai hakan bai kamata ba. Lalle a halin yanzu wannan ne karo na farko da 'yar TikTok ta taɓa yin wani magana mai amfani. To daga bisani kuma ana ta tsinewa 'yan Shi'a kan diraman da suka haɗa, inda suka nuna wani yana acting a matsayin shine Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda ko Turawa duk iskancinsu ba su taɓa yin wannan abu ba. Saboda me yasa? Saboda sun san yadda al'ummar musulmi ta ɗauki Manzon Allah da muhimmanci, domin ko musulmai za su iya ba da rayuwansu saboda Manzon Allah. To a halin yanzu za mu kawo muku bidiyon bayan bidiyo akai-akai, za mu fara yanzu ku gane wa idonku.
Ƙofa, kar ki bar kowa ya shigo inda nake.
To ya ma'aikin Allah. Ya Hussein, ya Hussein, ka tsaya kar ka shiga.
Yanzu dan Allah, dan Allah, dan Allah, muna da irin waɗannan masu aikata wannan dabbancin da jakanta da rashin hankalin, har muke tunanin Allah Subhanahu Wataala zai saurare mai kawo sauƙi a cikin al'amuran rayuwarmu da muke ciki. Muna da irin waɗannan jakuna, waɗannan mahaukata daƙiƙai wanda ba san me suke yi ba, har muke tunanin cewa akwai ranar da Allah Subhanahu Wataala zai kawo mana ɗauki. Ba ina attacking Shi'a bane ba, amma particularly dabbobin da suka aikata wannan abin. Ku shirya drama. Ni ɗan drama ne, ni ɗan fim ne, ba ni kuma cirewa, ni ɗan fim ne har duniya ta bar duniya. Amma ko mu da muke fim ake kallon muna aikata kuskure, muna yin laifi, wallahi ba za mu yi wannan jakanta da dabbancin ba. Kuma da ɗan fim ne shirya wannan jakanta, ya shirya wannan dabbancin, da yanzu duniya ta hau kansa ana surutu, ana so a cinye shi naman sa ɗanye. Amma ku duba wasu jakuna daƙiƙai, marasa hankali, marasa tunani, dabbobi wanda ba san Allah ba, wanda suka rena Allah, suka rena annabin Allah. Ku ɗauko wani takushashe, wani ƙazami, jagwalgwalalle, mara hankali, dabba wanda bai san me yake ba, karkatacce, molalle, ku sa shi yana muku acting a matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma a cikin wannan al'ummar da ba mu da wani abin takama da ya wuce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ba mu da wani addini da ya wuce addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ba mu da wani saƙo, ba mu da wata koyarwa, ba mu da wata ɗabi'a da tarbiyya da ta wuce tashi. Amma akwai wasu daƙiƙai jakuna marasa hankali da suke tunanin wani zai yi kama da annabi, da suke tunanin wani zai iya siffanta da annabi. Dole ne, dole ne ka fahimtar da mutane ta harshen bakin ka mana. Idan baka da fikira da basira da tunani da zaka bada labari irin wannan, ka nemi wanda suka sanya wace hanya zaka ka bada labarin, ba tare da nuna hoton wani jahili daƙiƙi a matsayin annabi ba. Turawa suna yi, waɗanda ba addinin mu ɗaya ba, da waɗanda suke da burin su ci mutuncin addinin mu, mu fito mi surutu a duniya, mi tir mi alwadai, sai kuma ku ɗauko wannan iskanci, wannan tsinan cewa ku gama da cikin al'ummar mu. Kuma mahukuntanmu da malumanmu da sauran al'umma kun zira musu idanu. Kuma wai a garin da aka yi wannan abin, garin mafi rinjayen al'ummar garin musulmai ne masu da'awar kiran suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yin da nake so, nake ƙauna, nake kwaɗayin haɗuwa da shi, nake kwaɗayin tashi a tutarsa, kullum burina in gan shi, sai ka nuna min wannan sai a nuna min wannan tsinan nan, a nuna min wannan takushashen, a nuna min wannan rafkanan nan, wannan taɓaɓɓen. Dan ubanka, dan ka rufe fuska sai a ce rufe fuskan ka ne zai saka mu ji cewa hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa khaziba. Allah, kada ka kama mu da laifukan da wawaye da mahaukata na cikin mu suke aikatawa. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan ba addini ba ne ba. Wannan ba koyarwar musulunci bace ba. Wannan ba ɗabi'ar musulmi bace ba. Yau duk lalacewar mutumin da yake yin fim, duk watsewar mutumin da yake yin fim da ake kallon sa watsa sai ake kallon sa wulakantacce. Wallahi ba zai wannan jahilcin ba. Wallahi ba zai wannan rashin hankalin ba. Amma masu da'awar addini da san addini da ƙoƙarin addini, ku zo kuna wannan abin. Ku zo kuna wannan daƙiƙancin, wannan jahilcin, wannan haukan. Me kuke so ku nuna duniya? Me kuke so ku nuna duniya? Annabi sallallahu alaihi wasallam halitta ce wadda Allah ya yi ta, mafi kyawun halitta, mafi daidaituwar halitta, mafi daraja a cikin halittu, mafi haske, mafi salama. Halitta ce wadda ba Allah bai halicci wani ɗan adam da ya kai shi cikar zati da cikar halitta ba. Halitta ce wadda mai tunani da mai hankali bai isa ya hakaito ta ba sai wanda ya ganta. Halitta ce wadda ba ta kama da halitta daga cikin annabawan Allah, daga cikin bayi. Duk irin kyawu da Allah ya halicci Annabi Yusuf da ya wasafa mana da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗara shi. Yanzu shi wannan takushashen molallan bankararren, wallahi ko ni na fi shi zatin halitta. Wallahi ko ni na fi tsayuwa halitta. Ko ni na fi shi kyau. Ko ni na fi shi duk wata halitta da take nuna namiji ne dan adam. Amma sai a ɗauko shi, sai a ɗora shi. Kuma jakuna da marasa hankali da dabbobi da tumakai kuna zaune kuna kallon sa. Wallahi kun yi sa'a bana gurin, birabbil ka'aba sai na shaƙe shi ya mutu. Birabbil ka'aba sai na shaƙe shi ya mutu. Wallahi ba hukuma ba, wallahi ba hukuma ba, wallahi ba doka ba. Idan duniyar ce za ta haɗe sama da ƙasa, wallahi sai na kashe shi. Wallahi sai na kashe shi. Na rantse da ubangijin da ya busa min numfashi, sai dai idan na kashe shi a yi kulikulin rakiya da ni, a daddage ni, a daddaga nama na, a watsar, a sheƙa shi a ruwa. Amma wallahi al'azimu sai na kashe shi. Kawai Allah ya ɗaga maka fa bana gurin, kuma ka raba fuska ban san ka ba. Ko za ku yi iskancin ku, annabi ba gurin wasa ba ne ba, bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne wallahi. Ku yi duk
Ai ba komai bace ba, addini ya yarda da ita. Idan matarka ta ci amana ka, sai ka yi haƙuri da ita, ka zauna da ita. Idan mijinki ya ci amana ki, duk sai ku yi ta haƙuri. In ma cuta kuka sa wa juna, wallahi ku zauna ku yi ta haƙuri. Idan kuma addini ya haramta zama da fasiki ko fasika, wannan kuma ya rage naki, rayuwar ki ce. Wallahi ba ku da tsoron Allah. Addini ya haramta zina, matsayin kama na matan aure ya fi yawa da namijin aure, amma kuna nema ku mai da shi normal. Ana supporting din abin da ya faru, amma wallahi maza da yawa yanzu za su daina bin mata saboda sun ga ana kasa. So wani abin yana gyara wani abin. Ku daina nuna kuna supporting din abin, kuna ƙara encouraging din shi. Wai tsaya, ba ku kula wayanda suke goyon bayan abubuwan nan ba da halin su ɗaya? Saboda ta yaya ni da nake neman namijin wata ina samun kuɗi ta wurin shi zan yarda a daina fasikanci? Kuma ta yaya ina namiji ina bin mata zan yarda in ce ai abin da ake ba daidai ba? A dole in ce mata su ci gaba da haƙuri a gida, su zauna a gidan mijinsu. Ta yaya dan rashin tausayi mata suna zaune a gida suna haƙuri, maza suna waje suna cin amana, ku dinga normalizing ɗin abu? Mijinki na waje yana siya wata mota da takalma da kayan saka, ke kina gida kina kazanta, kina zaune bai baki komai ba.
Sai kuma magana ta biyu, wanda suke fitowa su ce ai kowa dan iska ne. Akwai mata da yawa da yawan su ba sa social media, suna nan zaune a gida, iyayensu suna tare da su, su riƙe mutuncin su. Amma sai a dinga kowa haka. Mazan ma ku daina cewa kowa ɗan iska ne kawai dan mazajen ku ɗan iska ne, ku daina zuwa kuna damun mutane. This is not acceptable. Ku yi ta zagin mun mata da maza, akwai na kirki ko ina. Idan kika zaɓi ke ki zauna da mara wanda bai san darajar ki ba, mazinaci, ke kika ga zaki iya. A kawai ga mata nan, matan aure da budurwoyi da suna nan sun kare mutuncin kansu. Kawai da yan social media ne gabaki ɗaya wanda ba sa iskancin kaɗan ne, amma wallahi na kirki suna nan a duniya. A ƙarshen ranar, kai abin da kake so rayuwarka ci. It's always enchanted, guys.